Batu ne akan bayanan da muke samu na yadda wasu masu mu'amala da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke kai kansu da kuma kira ga shugabanni na ƙasa da su yi musu afuwa. Idan har an yi musu afuwa, za su ba da kansu da cikakken bayani wanda zai taimaki ƙasa da bayyana irin mutanen da suke da hannu a cikin mu'amala da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Bayan da muka ɗora muku bidiyo dai a ranar yau, kun ji yadda wasu daga cikin masu mu'amala da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka bayyana kansu biyo bayan rantsuwa da Ƙur'ani da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan duk wanda yake taimakawa ko ba da bayanai na ƙasa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A halin yanzu mun samu bayanai akwai wasu mutane da dama wanda suke ƙoƙarin kai kansu kai tsaye ga hukumomi na ƙasa domin neman afuwa da kuma tabbatar da cewa suna daga cikin wanda suka aikata kuskure, kuma suna fata za a yi musu afuwa da ganin cewa sun ba da bayanai wanda za a iya kama wasu daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ko kuma cikakkun bayanai akan inda ake shigowa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin wasu manyan birane na ƙasa. Akwai rahoto na musamman wanda muke shirya muku akai, amma kafin nan ga ƙarin haske akan batu na sanya laya da Ƙur'ani da ƙasar ta sanya. Kamar yadda muka sani dai, batu ne hoto daga ofishin Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zeine, haka zalika da ministan cikin gida General Tumbu Muhammad, wanda aka yarda ko aka amince kan cewa malamai magada annabawa da su aiki da sarakai na gargajiya wajen kaddamar da tabbatar da wannan kudiri na ƙasa. Wato wajen rantsuwa da sanya laya ko Ƙur'ani akan duk wanda ya amfani da damar shi ko ya bada bayanai ga jami'a, wato ya bada bayanan zirga-zirgar jami'an tsaro, ko ya haɗa kai da wasu daga cikin 'yan wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai aka cutar da ƙasa. A cikin bayanan ba wai iya kawai wanda ya bada bayanai bane ba, a'a, har ma da wanda ya ɓoye bayanan sirri ko kuma yana da masaniya akan yadda ake shige da fice da kayayyaki ko su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma da wanda zai iya sara ga hukumomi na ƙasa akan sanin cewa wannan batu ba gaskiya bane kawai domin wata rigima da yake tsakanin shi da wani. A takaice dai za mu iya cewa wannan laya da aka sanya, an sanya ta ne kai tsaye ga al'umma na ƙasa akan duk wanda suke haɗa fitintunu ko wanda suke da masaniya akan tashin tashina da take faruwa a cikin ƙasa kuma sun ƙi bada bayanai, da kuma wanda haka da kuma uwa uba wanda suke bada bayanai ko shige da fice da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko ɗaukar su zuwa wasu wurare. Ga yanda batun yake ya matsa hazo a kafofin yaɗa labarai.
Magana. To yanzu ku ajiye hannu, na gan ku. Kal ayi yawa. Wanda yake mutum ne wanda yake mai numfashi, ko musulmi ne ko ba musulmi ne, mu dai mun ce ko jami'an tsaro ko wani ne ma, mu dai yana cikin Ƙur'ani, mutum da ya aka ce. To bata da wani gyara a cikin wani abu. Mutum ya yi a gasa kawai. Kuma duka bayanan da aka yi da abu ne wanda yake mai amfani. Mun ji duka abin da aka faɗi kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu abin da ya rage, kowa in ya koma gida unguwar shi, abin da zai yi kenan. Gabaki ɗaya dukkan masallatan da suke cikin unguwoyi, ai haka. In aka yi haka nan, to alhamdulillah zai gamu ko ina kowa zai sani. Mun gode. Sai a yi addu'a.
Ƙasashe na musulmi. Karanta Wala Haula kafa 11, Allah ya kare mana kowace musiba. Bismillah da Qul Huwallahu kafa uku, mariganyen musulmi Allah gafarta musu. A cika da Fatiha baki da Allah karba mana. اللهم ارزقنا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعدل والعدالة، وافتح لدمغرم جميع أبواب الخيرات، وافتح للنيجر جميع أبواب الخيرات، وافتح للنيجر جميع أبواب الخيرات، وارزقنا من حيث لا نحتسب، ودفع لنا شرا الذين نعلمهم والذين لم نعلمهم، وانصرنا على أعدائنا أعداء النيجر الذين في داخل الوطن وفي خارجه. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Kamar yadda kuka sani, yau mun taru a wannan fili don mu shurari 'yan uwanmu mutanen COSNAS suka zo tun daga Niamey don su waye ma jama'a kai akan irin abubuwan da suke faruwa, irin munafuncin da munakisar da ake nan ana shiryawa ma ƙasar Nijar don kawai ta ɗauki niyyar cin gashinta da kanta. Muna yi musu barka da zuwa, muna kuma gode musu suka sa wannan niyya ta waye ma jama'a kai don su haɗa kan jama'a, zamanto mutane sun taru wuri ɗaya don kare haƙƙin ƙasarmu, don kare haƙƙinmu mu da kanmu, ba sai wani ya zo ya yi mana ba. Yau da safe mun haɗu a babban masallaci na garin Diffa, mun yi sallah, mun yi roƙon Allah, mun yi alƙunut. Allah ka amshi roƙonmu. Ba mu da wani nihi sai nihin alheri, shine Allah kare ƙasarmu, Allah kare jama'armu, Allah kare shugabanninmu. Duk wani wanda yake da mugun nihi a gare mu, Allah ya maida mishi mugun nihin shi. Nijar ƙasa ce wadda ta gaji zaman lafiya, ba ta da fitina. To amma a kan dalilin kawai ta ce an daɗe ana cutarta, ana sace dukiyarta, haka nan ya isa, shi ne kawai aka tada mata ƙayar baya, ake gwada mata ƙyama, ake gwada mata burjinsa, ake neman a kawo mata harin na ba gaira ba dalili, ake neman a targaza zaman lafiyar da yake tsakanin al'ummar Nijar. Yau shekaru aru-aru muna zaune cikin lafiya. Fitina iri-iri, in mun dole nan wurin a kullo nan wurin, in mun dole nan wurin a kullo nan, mutane sun zame mana kamar gahiya. To, wannan ba laifi ba ne ba. Dama duniya haka ta gada, in ka gani ba a yi maka hasada, to kai ba kowa ba ne. Amma muddin Allah ya ɗaga ka, to dole a samu hasada. Abin da ya kamata mu yi, abin da ya kamata mu yi, mu haɗa kanmu. Mu haɗa kanmu in muna so mu tsira tare. Shi ko haɗa kai wannan ya danganta ne da irin manufofinmu, kuma ya tanadi waye ma jama'a kai, don ba a kirayo jama'a ce kawai a haɗa kai, a haɗa kai. To don mu sai mutane sun san irin bala'in da suke fuskanta, wanda in ya zo ba ya iya zauwa don wane ko don wane, yana zauwa ne saboda kowa da kowa. To ta haka nan ne mutane za su gane ba da haɗin kai, don saboda kowa ya yi abin da ya kamata ya yi don a tsira tare. Soji shi ne yake da bindiga, ya ɗauki bindigar shi ya kare inda aka ce mishi ya kare. Wanda bai da bindiga ba, shi ma yana da yaunin da yake rataya a kan shi. Alal misali, ai ga malamai nan suna addu'a, suna da tabzi, ita ce babban bindiga. Madafa ma za mu ce mata, ba ma bindiga ba ce. To su yi ta sha, kuma suna da ilimin da Allah ya ba su Ko sarakan gargajiya ba a to duk wannan al'umma da malaman ba ƙarƙashin su ba suke, su yi jawabi, su tara jama'a, su waye musu kai, kuma su ba su umarni cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza don a kare mutuncin ƙasarmu. Idan kowa da nashi alhaki, da nashi aikin da ya kamata ya yi, bayan mun waye ma mutane kai, kowa ya san abin da ya kamata ya yi, a zamanin nan ne haɗa kai zai tabbata. Talaka ya san matsayin shi, shi ko bai da ilimi, ko bai da bindiga, ai Allah ya ba shi ido ko Allah ya ba shi kunne, abin da ya ji ko ya gani ya zaburo ya faɗi, ya isa. In mun haɗa kanmu za mu tsira tare. To a kan wannan ne su wannan 'yan kwasina su suka zo don su yi ma mutane jawabi. Mun gode musu, Allah saka da alheri. Inda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Bayan haka na faɗi da kakkausar murya cewa ko mun gane sharrin da yake nan tahe, mun haɗa kanmu don mu tunkare shi, bai isa ba fa. Bai isa ba. In mun kare kan namu, a ce ma mun ci nasara a kan maƙiyanmu, to kuma fa sai mu tsaya mu kalli juna? A zame hannun riga, a zame ƙafar wando, a yi aiki don a ci gaba. Shi ne manufar zaman duniya wannan. Mu haɓaka arzikin da Allah ya ba mu don mu wadata, mu ji daɗin rayuwarmu a cikin ƙasarmu, mu sheƙe ƙasar ayanmu, mu ci abin da arzikin da Allah ya ba mu ba wani babbaka. In ba a gane haka nan ba, da sauran rina a kaba. Jama'a, mun gode muku. Haza wa salam, salamu alaikum.
A komo a riƙe, kuma arziki wanga namu na. Ƙannenmu da yannenmu sun ce ba su hana ma kowa ba arzikin, ba a hana ma kowa ba, amma ga kuɗinka ga kayanmu. Ba mu ɗaukar kamisho, ba mu ɗaukar wanda zai shiga tsakaninmu. Kayanmu na, ka auna ka ga kilo nawa na, kai kuma kilo abin da muka sai da kilo gashi. Mu tamtamna, in yayi ma ka saye, in bai ma ba ka saye ka. Haka na mun ka ce musu. To haka ya zama laihi. To jama'a, ku tashi tsaye. Ku san da sanin wanga abu da sun kai ba mai yi na ba. Abu ne na a koma bayan abin ga a halbi barewa, a koma bayan zana a halbi barewa na akai. Biɗar Bazoum ɗin nan suka yi ƙarya na suka yi, ba ta Bazoum ta akai ba. Ta kansu ta suka yi. Tunda Bazoum yau mu da namu lissahi da mun kai dogo, Bazoum ya san abubuwa da dama bisa gare su. Sun san in sun ka matsa, Bazoum in ya hito zai maganganu shi ma. Son na suka so matsa da nan bawan Allah nan mu kashe shi. Su a mu mu rasa, su su rasa. Ga abin da suka so don ba su son shi maganta na. To don haka, da ku bi ta tasu, da a saurare su. Abin da muka so gare ku, da yaro da babba, duk wanda ya yi sallah, shi roƙi Allah, Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasarmu, ya tsare iyayenmu, ya tsare komi namu da bisa gare su. Kuma waɗanda annan suna kai da kawowa, suna mana tahiya angulu, Allah ya isa, Allah shi isa mana bisansu. Don haka za mu kira, kuma za mu tambaya duk wanda hannu ne suke ciki, duk wanda ije shi ta gani, duk wanda ya gani in bai zaka ya faɗi ba akan Kur'ani. Dukan ku ƙasar gatau akan Kur'ani, duk wanda ya ɓoye wani an ka zaka an ka kashe ɗan wani cikin nan ƙasar ga tamu, Allah ya isa kuma akan laya. Akan laya, ko gobe mun haɗu wannan. Allah ya tsare. Allah ya mai da kowa gida lami lafiya.
Yau ƙasarmu girkakkar ƙasa ce.
Ba ta dogara ga kowa ba, ta dogara ga kanta da 'yan ƙasanta. Alhamdulillahi, muna da mazaje, musamman sojawa, mazajen daga, dare da rana da suke nan tsaye don kariyar wannan ƙasar tamu. Ba zan mance ba, ta ce har yau da malamai waɗanda dare da rana suna cikin addu'o'i ga wannan ƙasa tamu. Al'umma gaba ɗaya, kowa a nashi ɓangare yana iya kawo nashi ƙoƙari dangance da tafiya wannan ƙasar tamu don mu girka cikakken inci na wannan ƙasa tamu. Yau da 'yan shekaru da wa'innan ƙasashen suke baya gare mu, a ƙulla wannan, a buɗe wannan, a ƙumsa wannan, a ƙilla wannan, dukka wannan ya zamanto don sheri bisa wannan ƙasa tamu. To mu alhamdulillah mun ce Allah ya hisu, kuma Allah ya hisu. Da izinin Allah ba za mu sha baya ba, wannan tahiya sai abin da ya ci gaba. To, zan taƙaita kamar da nace. Godiya ta musamman ga magabata, ga sauran ƙungiyoyi na farar hula da al'umma gaba ɗaya da suka halarta wannan jerin gwano. Sannan kira ga 'yan ƙasa gaba ɗaya, kowa ya kasance tsaye, falke, tsayi irin tsayi na alif dangance da wannan tahiya tamu. Don maƙiyanmu ba bari sun kai ba, haka mu ma ba za mu bari ba. Bayan shi zan taƙaita in ce muku, duka wannan abun Allah Ubangiji ya tabbatar muna da alheri, ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, kuma a ci gaba da addu'o'in nan, kar a tsaya, don ba bari za mu yi ba. Yaro da babba, mata da maza, gaba ɗaya addu'a, ko kai ɗai na isan ma ƙasarka addu'a. Allah Ubangiji ya muna kariya gaba ɗaya. Salamu alaikum.